Arewa maso yammacin Najeriya na neman ƙirƙirar sababbin jihohi tara saboda yawan jama'a, rashin wakilci da matsalar tsaro da kuma buƙatar sauƙaƙa gudanar da mulki. A halin yanzu dai akwai jihohi bakwai a yankin da suka haɗa da jihar Kano da Katsina da Kaduna da Kebbi da Sokoto da Zamfara da kuma jihar Jigawa. Amma masu ruwa da tsaki daga sassa daban-daban na yankin sun gabatar da buƙatar ƙarin jihohi guda tara a yayin da ake ci gaba da tattaunawa akan sauya kundin tsarin mulkin Najeriya na 1999. Sabbin jihohin da aka nema kuwa sun haɗa da jihohin Bayajidda da Karaɗuwa da za a fitar daga jihar Katsina, sai jihar Kanji da za a fitar daga jihar Kebbi da jihar Niger, sai kuma Tiga da Gari daga jihar Kano, sai jihohin Gurara da Sabuwar Kaduna daga jihar Kaduna da kuma jihar Hadeja daga jihar Jigawa, kazalika da jihar Gobir daga jihar Sokoto. Shin kuna ganin ƙirƙirar jihohi zai kawo ƙarshen matsalolin yankin arewa maso yamma?
DW Hausa.